Wannan ya ce, wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya kare shi daga sharrin mahassada. Malam, a cikin tafsir ɗin da aka yi jiya 10 ga watan Ramadan, na ji ka tsoratar sosai akan riba. Shin dan Allah malam, mecece riban nan ya shek? Bismillah. Ma'anan riba a cikin harshen Larabci shine az-ziyada fi shay'in makhsusin, ƙara wani abu akan wani abu shi ake kiransa riba lughatan, wato the literal meaning na riba. Wasilahan, ma'anansa istilahi shine yin ƙari na kuɗi akan wani adadi daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ƙarin ko ya zama sau ɗaya ko ya zama sama da sau ɗaya. Idan ka duba cikin Nurun Alad Darb, jerin gwanon fatawoyin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, a mujalladi na 2, namba na 16, ya ce abin da ake karawa akan dukiya daga lokaci zuwa lokaci shine riba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Sai ka wannan aya ta cikin Suratul Rum, aya ta 39, da Allah ta'ala yake magana akan dukkan wani abin da muke exchanging, a ƙara wani kuɗi akan kuɗin da ya bayar don ya ƙaru, to a wurin Allah baya ƙaruwa. Amma abin da muka yi na sadaka kuma shi yake ƙaruwa a wurin Allah. So da haka wannan abin da ke ƙaruwa daga lokaci zuwa lokaci shi ake kira riba. A baka kuɗi, asalin riba a jahiliya aka fara, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Tun asali, historically, aikin jahiliya ne. A jahiliya ne sai mutum ya samu ɗan uwansa, sai ya bashi bashin, misali ka ce ₦10,000, sai ya ce na baka ₦10,000, in za ka dawo min da shi bayan wata ɗaya za ka ƙara ₦500 a kai, in za ka kawo bayan wata 2 za ka ƙara ₦1,000 a kai. To sai a ci gaba da yin wannan, kuɗi yana ƙaruwa. Ko kuma in ajali ya zo ƙarewa, sai ka kawo kuɗin, sai ce kana son ƙarin bashi? Eh, nawa ne daman na baka? 10,000. Nawa ka ƙara? 500. To yanzu ka koma da shi gaba ɗaya, na ƙara baka bashin 1,000, 10,500, sannan wata mai zuwa sai ka mun kuma a 11,000. To sai ajalin ya ƙare, sai a ci gaba da ƙarawa. Wannan shine asalin abin da ake a jahiliya. Musulunci ya hana riba ne saboda babu taimako a ciki. Shi kuma addini yana so a taimaki wanda bai da shi. Idan yau kana cikin buƙata, za ka biya kuɗin makarantar 'ya'ya ko kuɗin asibiti ko wani abu da ya kama da wannan, sai ka zo ka same ni, sai nace na baka bashin 50,000, bayan wata 6 ka da shi ma za ka bani 60,000. Na taimake ka? Ban taimake ka ba. In taimako ne, yadda na baka, tun da na fi ka rufin asiri, sai ka dawo da wannan daidai daidai wa daida. Amma in na ƙara, to cutar da mai rauni ne. Shi kuma Allah bai yarda a cutar da mai rauni ba, kuma Allah bai yarda ya aiki da kuncin da wani ke ciki ba a ƙara takura masa don an san babu yadda zai yi. Matarka na asibiti, za a mata surgery, ba ka da kuɗi, kuma an ce ko a yau ko za ta iya rasuwa. Kuma sai wani ya ce nawa ne kuɗin surgery? 30,000. Sai ce ga 30,000, za ka biya ni bayan wata 6, za ka ba da 40,000. Ai don sai ga rayuwarta sai ka karɓa ko? Amma ai bai taimake ka ba. In taimako ne, sai ce ga 30,000, 5,000 gudumawa ta, 25,000 bashi. Ta shi ne taimako. Amma a ƙara maka kana cikin halin kunci, ba a taimake ka ba. So musulunci asali ya haramtar da riba. Daga cikin hikimomi masu yawa akwai hikimar kare mai rauni, kada a yi ƙoƙarin exploiting raunin mai rauni a cutar da shi, sai addini ya kare shi. Yasa riba take da hatsari kuma aka yi tsinuwa a kanta. Ga hadisin la'ana Rasulullah akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, qala hum sawa'un, hadisin Muslim na 1598. Dukkanin su annabi ya tsine musu albarka. Shi yasa ta kowane ɓangare ba a so a yi taimakekeniya a kan riba. Allah ta'ala ya kare mu daga riba. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Waɗanda suka samu kansu a cikin hali na riba ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Allah ya ba su hanyar rayuwa da take nesa daga riba. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.